Yau ne a garin Maiduguri Boko Haram ta yi mummunan kai hari. Wani ɗan ƙunan baƙin wake a garin Maiduguri, Boko Haram, ya zo kasuwan kifi ya tada bom a cikin mutane, ya kashe, ya yi sanadiyan kashe mutane da yawa a kasuwan kifi. Allah sarki, muna tunanin Boko Haram ya wuce, ashe Boko Haram bai wuce ba. Boko Haram ya dawo ne. Boko Haram ya dawo a wannan gwamnati. Wannan gwamnatin Boko Haram ya dawo sabo. Allah sarki, Gwamna Zulum. Gwamna Zulum ya sha ƙorafin cewa fa, ya sha gaya wa gwamnatin tarayya cewa Boko Haram ɗin nan fa sun dawo. Sun dawo, ya kamata a farka fa, ya kamata a daƙile su, kar su yi ƙarfi, kar su dawo. Idan kun iya tunawa, a jiya a Gwoza sun kai wani mummunan hari a Gwoza Local Government, Boko Haram sun kashe mutane da yawa a Gwoza. Gashi kuma yau ɗan Boko Haram ya zo ya ƙunan baƙin wake a kasuwan kifi, ya yi sanadiyan kashe mutane. A wannan hoton za ku ga yadda mutane suka mutu, aka ɗauke su a cikin mota a kasuwan kifi a garin Maiduguri, a kasuwa. To kun ga abin da muke gaya muku cewa shugaban da ya mai da hankalin shi wa siyasa, ba wai ya kare hakkin mutane ba, ya kare dukiyar mutane, ya kare rayukan mutane, ya kare mutane. Aikin shugaban ƙasa kenan, ya tabbatar cewa mutane ba sa cikin yunwa, mutane suna cikin kariyan shi, 'yan ta'adda ba su kai musu hari ba, suna cikin rayuwa cikin zaman lafiya. Amma Bola Ahmed Tinubu ya mai da hankalin shi ta yaya zai ci zaɓe, ta yaya zai ci zaɓe 2027. Ya mai da hankalin shi ta yaya zai cire Kashim Shettima, mataimakin shi, ɗan garin Maiduguri, ya kawo ɗan North West, ya kawo ko Yari ko Ganduje ko Kwankwaso. Shi ne kawai abin da Bola Tinubu ya mai da hankali. Ya ƙi mai da hankali yadda za a samu tsaro a Maiduguri, yadda Boko Haram ɗin nan yadda suka taso, akwai sojoji, muna da sojoji da yawa, suna da makamai, a yi amfani a daƙule su, amma ba abin da ya shafi Bola Ahmed Tinubu. Haka ma a Zamfara ana nan ana kashe mutane, a Katsina ana nan ana kashe mutane, a Sokoto ana nan ana kashe mutane, amma ba abin da ya shafi Bola Ahmed Tinubu. A Benue ana nan ana kashe mutane, a Plateau ana nan ana kashe mutane, amma ba abin da ya shafi Bola Tinubu. Tun da ake a Najeriya ba a taɓa samun shugaba wanda bai damu ba da yadda mutane suke ciki, masifan tsadar rayuwa, kuɗin mai ya yi high, kuɗin mota ya yi high, ga kuma rashin tsaro, ba abin da ya dame sa. Ba a taɓa samun shugaban ƙasa ba a shekara biyunsa da hawa mulki ya mai da hankalin shi a yanda zai ci zaɓe, ya ƙi mai da hankalin shi a inda zai kare mutane. Ba a taɓa samun shugaban ƙasa ba a shekara 2 ya koma kawai yana campaign. Ba a taɓa samun shugaban ƙasa ba a shekara biyunsa ya mai da hankali kawai ya zai ci zaɓe ne, siyasa kawai yake a shekara biyunsa. Ko Buhari ma da ake zagi, Buhari a shekara 2 bai yi maganar siyasa ba. A shekara 3 bai yi, a shekaransa na uku ne na ƙarshe shine ya fara maganar siyasa, ya fara maganar campaign nashi. Amma Bola Tinubu shekara na ɗaya, na biyu kana maganar campaign? Shekaranka na ɗaya akan mulki, na biyu kana maganar ya za ka yi ka dawo? Yanzu ma ya kai tsakanin kan mataimakinka akwai tsamari tsakanin mataimakinka, saboda kai ka ce ai fadar shugaban ƙasa shekaran jiya sun fidda wani rahoto cewa ba zai zaɓi mataimakinsa ba sai an yi convention. Wato sai an yi zaɓen, an yi convention. A Hausa ban san yadda zan sa shi ba, convention. Sai an yi convention. Bayan convention na APC an tsaida ɗan takara, to shi ma zai tsaida ɗan takaransa. Kuma ana tsammanin cewa ba zai ɗau Kashim Shettima ba. Mu ba shine damuwanmu ba. Ko da ya ɗauki Kashim Shettima ko bai ɗauki Kashim Shettima ba, mu za mu yi Atiku Abubakar ne. Mu za mu yi sabon jam'iyya ne. Saboda shi muke ganin zai mana adalci, shi muke ganin yake da tausayi, shi muke ganin lokacin da yake gwamnati, lokacin da yake gwamnatin Obasanjo, su ne kaɗai ba a taɓa samun tashin hankali a gwamnatinsu ba. Duk wani wanda ya tada hankali a gwamnatinsu suna ƙoƙari su ga cewa sun murƙushe shi. Misali, Dibizan wani gari ne a ƙasan Benue wanda suka kashe sojoji, suka kashe captain na soja da brigadier.
Amma sanda aka kashe mutanen matasan garin gaba ɗaya. Haka ma a Plateau, lokacin da ake faɗa tsakanin Musulmi da Kirista a Plateau. Me ya faru lokacin da Obasanjo ya zo? Dariye gwamnan Jos ya bashi mari, Plateau ya bashi mari, ya cire shi a karagar mulki, ya kawo soja. Aka samu zaman lafiya. So kaga gwamnatin da muka taɓa samun gwamnatin da ya kawo mana zaman lafiya, babu tsadar rayuwa a Najeriya gaba ɗaya, gwamnatin Obasanjo Atiku ne. So shi yasa muke tsammanin cewa yanda suka yi wannan gwamnati ɗin, aka samu zaman lafiya, aka samu babu tsadar rayuwa. Daman zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Duk gwamnatin da babu zaman lafiya, to wallahi ba za ka ji daɗin gwamnatin nan ba. Duk gwamnatin da akwai tsadar rayuwa, wallahi ba za ka ji daɗin gwamnatin nan ba. So Bola Tinubu, mu a matsayin mu 'yan arewacin Najeriya Musulmai, mu a matsayin mu 'yan arewacin Najeriya Hausa Fulani, mun yi da na sanin zaɓen Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa. Ko da cewa ni ban zaɓi Bola Tinubu ba, an yi amfani da addini ne aka ce mana Muslim Muslim ticket za su kafa tarihi a Najeriya, ashe ba addini ba ne. Shi ba mu mamakin cewa shi ɗin ma basaja ya mana, ba musulmin kirki ba ne. Shi ya fi tarayya ma da wanda ba musulmi ba. Amma wanda ba musulmi ba sai suka ɗauka cewa an zo za a kafa gwamnatin musulunci ne. Sai suka ji cewa ashe haka gwamnatin yake. Inda sun san haka gwamnatin yake ma, su da sun bi shi tun 2023 election. To mun kayi walƙiya mun ganka. Abin da muke gaya muku a nan shine zaɓen 2027 tsakanin gaskiya da ƙarya ne, tsakanin talaka da mugu, tsakanin talaka da azzalumi ne. Shine zaɓen 2027. Ya kamata ku gane cewa wannan mutumin ba abin da ya shafe shi da rashin tsaro. Wannan mutumin ba abin da ya shafe shi da rashin tsaro. Wannan mutumin ba abin da ya shafe shi da kare dukiyoyinku da 'yan uwanku da iyalanku. Ya ba ku misali abin da yake faruwa a Maiduguri. Kowa ya san cewa kafin ya hau mulki, ƙarshen gwamnatin Buhari, Boko Haram sun fara tafiya. Har mun fara mantawa ma me ake nufi da Boko Haram. Amma kwatsam kawai mutumin nan sai ya je haɗa kansa da ƙasan Faransa. Tun da ya haɗa kansa da ƙasan Faransa, muka shiga damuwa, muka shiga cikin matsala. Wayannan ƙasan Faransa suka je suna horar da 'yan ta'adda a jeji. Tun da suka je ya haɗa kai da ƙasan, sai kawai Boko Haram suka dawo. Ƙasan Faransa ba su raine mu ba, ba mu alaƙa da ƙasan Faransa, amma ka je ka haɗa kanka da ƙasan Faransa, ka je ka kawo mana kwangila. Hakan nan tun lokacinsa aka samu sabbi 'yan ta'adda, sunansu Lakurawa. Aka samu sabbi 'yan ta'adda, sunansu Lakurawa. So dole ne mu yi zargin cewa wannan gwamnatin, kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba in kuna neman videos. Dole mu ɗauka cewa wannan gwamnati, gwamnati ne ta kawo Boko Haram, ta dawo da Boko Haram. Saboda an sha zuwa a gwamnati, an sha zuwa a jejin Sambisa, kamar yadda President Abdurrahman Tiani, shugaban ƙasar Niger, ya faɗi. Ya ce ba ƙage yake wa Najeriya ba. In fact, yana ɗaya daga cikin lokacin da yake Brigadier General, ya je wannan jejin nan, jejin na Sambisa Forest ɗin nan. Ya taya Najeriya yaƙi da Boko Haram. In fact, ya kashe Boko Haram kuma an kashe sojojin Niger sanadiyan kare rayukan 'yan Najeriya. Ya ce yana zargin wannan gwamnatin tana ɗaukan nauyin 'yan ta'adda a wannan, ya ce a yi bincike. Kar a ringa masa cewa shi mutum ne wanda baya son zaman lafiya, mutum ne wanda yake ƙage. A'a, a yi bincike. Kuma ƙasan Chadin nan kwanaki sun kori sansanin sojojin ƙasan Faransa saboda sun kama sojojin Faransa guda uku zuwa huɗu wanda suka same su da 'yan Boko Haram. So wannan ya nuna cewa it is clear, crystal clear cewa lallai wayannan mutane ne yake goyon bayan 'yan ta'adda, ya je ya ɗauko mana kwangila, mu kuma ba za mu yarda da shi ba. Kuma mu ba abin da za mu yi sai dai mu mishi alƙunut, Allah rusa wannan gwamnatin, Allah sa kar wannan gwamnatin ta dawo. Saboda wannan gwamnatin azzaluma ne. Wannan gwamnatin ta zo ne da mugun manufa, ta ɓoye manufanta, sanda ta hau gwamnati sai muka gane cewa lalle abin da President Abdurrahman Tiani na ƙasar Niger abin da yake faɗi akan Bola Tinubu gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Mu muna goyon bayan shi, mun san cewa ba zai mana ƙage ba, saboda duk mutumin da ya taimake ka kana rana, to wallahi ba zai jefa ka a wuta ba da yamma.
Mu mun san cewa yana son mu, mu mun san sun taimake mu a lokacin faɗan Najeriya da Biafra da muka yi, so ba zai mana ƙage ba, yana son mu. Wanda yake son ka ne zai gaya maka gaskiya. Ku yi subscribing na YouTube channel.